وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ya masoya manzan Allah da iyalansa tsarkaka da sahabbansa managarta, ina muku marhabin da lale da sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wajen tattaunawa ga raddin mai shubuhohi, shubuhohin 'yan shi'a mahangar shari'a, wanda ya ba mu dama mu fito da asiran ɓoye. Mun ji a zamanmu na da ya gabata yadda Hariz bin Usman ya kasance cikin manya-manyan malamai na hadisi wayanda Ahmad bin Hanbal ya kiraye shi da siqatun siqa. Wannan harisin da ya kasance kamar yadda Ibn Hibban ya fitar a cikin wannan littafi, ana nuna musu wannan littafi na Tahzibut Tahzib, yana nan a shafi na 108, Tahzibut Tahzib na Asqalani. قال ابن حبان: كان يلعن عليا بالغداة 70 مرة وبالعشي 70 مرة، فقيل له في ذلك فقال: هو القاطع رؤوس آبائي وأجدادي. Kiyayya irin ta jahiliya. Ya kasance wai Harizu yana tsire wa Sayyidina Ali da safe so 70, yana tsire wa Sayyidina Ali da maraice so 70. Da aka tambaye shi me yasa, ya ce kana qati'u ru'usi aba'i wa ajdadi, ya kasance wanda ya yanke kawunan iyayena da kakannina. Fi sabilillah, wannan mutum musulmi ne ko ba musulmi ba? Sayyidina Ali ne yasa ya yanke su a Badar? Dama an gaya mana a darasin da ya gabata su fiyaniyun ne. Su wa yake nufi? Dangin shi da ya yaƙe sa musulunci. Gaba ce ashe ta jahiliya, gaba ce ta jahiliya. Kiyaye shi wa Sayyidina Ali saboda me? Saboda jahiliya. Amma tare da haka bari mu ga abin da Ahmad bin Hanbal yake faɗi dangane da shi. Yace siqatu siqa. Qala al-Udri an Abi Dawud, daga Abu Dawud: shuyukh Haris kulluhum thiqat, malaman Haris dukan su suka ne. Wa qala: sa'altu Ahmad bin Hanbal, ya ce na tambaya Ahmad bin Hanbal anhu, kan wannan mutumin da ke tsina wa Imam Ali, fa qala: thiqatun thiqa, ya ce thiqa ne, lalle thiqa ne. Don kai ka ce yana samun mutum mai hadisi yana samun kasantuwar shi siƙa ne saboda kiyayyen da yake wa Sayyidina Ali. Za mu gani manzo Allah shi ma haka ya faɗa cewa makin Sayyidina Ali alamun gaskiyar shi ne, kuma makin Sayyidina Ali munafiki ne shi. Kuma munafiki a Qur'ani mai Allah ta'ala ya ce: wallahu yashhadu innaka la rasul wallahu ya'lam innal munafiqina lakadhibun. Aya ta farko ta suratul munafiqin: wallahu ya'lam innal munafiqina lakadhibun. Munafikai makaryata ne. Amma ga wasu suna cewa wani wanda yake da sifa ta munafikai, kamar yadda za mu gani a hadisi, cewa bakin Sayyidina Ali zai iya zama mu'mini ba, munafiki ne shi. Amma wayannan mutane sun ce mai gaskiya ne, sika. To ga wata abin da nake so mai karatu ya ji dangane da Harisu. قال عبد الوهاب بن ضحاك: حدثنا إسماعيل بن عياش: سمعت حريز بن عثمان يقول، يا حريز بن عثمان yana cewa: هذا الذي يروونه الناس عن النبي أنه قال لعلي: أنت مني بمنزلة هارون من موسى حق.
Me yasa kake tsine? Yace wannan hadisin da muka ji mutane na ruwaito suna cewa manzon Allah ya ce wa Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa haqqun. Yace gaskiya ne. Kai ka tambaye shi kace to in haka ne me yasa kake tsine mai Imam Ali? Tunda ka san gaskiya ne. Bari ka ji yadda ya canza hadisi. Walakin akhta as-sami, sai dai wanda ya ji hadisin da ya kuskure bai ji daidai ba. Qultu fama huwa, sai wannan mutumin da ya ji a wajen hadisi ya ce to yaya hadisin yake? Faqala innama huwa anta minni bi manzilati Qaruna min Musa. Hadisi sahihi ingantacce. Yace ai anta minni bi manzilati Qaruna min Musa. Ma'ana hadisin da annabi ya faɗa ba anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba ne, kai matsayin ka a wajen ka matsayin Annabi Haruna da Musa ba ya anta minni matsayin ka guri na bi manzilati Qaruna min Musa, matsayin Qaruna da waye? Da Annabi Musa ne. Matsayin Qaruna, Qaruna musulmi ne ko kafiri ne? Kafiri ne wanda Allah subhanahu wataala ya halaka shi sakamakon wanda yawa Annabi Musa sharri ya hada kai da gano duk abubuwan da ya ce to haka annabi ya ce. Hadisin manzon Allah sarihi ya canza shi. Ibn Hajar al-Haythami aw abin nan al-Asqalani, wannan babban malamin Hafiz ya kawo shi. Amma wannan mutumin yana cikin wanda Buhari ya yarda da su. Sannan ka ce ɗan shi a dole yadda da duk abin da ke cikin Buhari, kare ne ya cije mu?
Na.
Irin wa'annan nawasib din makiya Allah, makiya manzon Allah. To bari mu je Muslim mu ji menene manzon Allah ya faɗa dangane da makiya Sayyidina Ali. Ya ba musu ake yi ko kuwa? Malam ɗauki sai Muslim. Wannan idan ka je kasuwar Kurmi ni ma a can kaso ya ma a ƙasar da kule guda ne kuma an ciro ma dukkan Muslim gaba ɗayan shi na cikin Sai Muslim. Alhamdulillah ba bugun Saudiya ba ne, bugun Misar ne, ba a yi editing ɗin shi ba, a cire kawai ba yadda yake, yadda Muslim ya rubuta shafe yake. An gane cikin wannan littafi na Sai Muslim za ka samu wannan, kaje kowane bugu kake da shi na Sai Muslim, Kitabul Iman. A lakcoci na daban-daban na sha kawo wannan hadisi. Kitabul Iman na Sai Muslim, babi na 33, babu addalilu ala anna hubbal ansar wa Ali radiyallahu anhum min al-iman wa alamatihi wa bughdihim min alamatin nifaq. Babu ya bayyana kansa. Babun babi na mai addalilu, dalili ala anna hubbal ansar wa Ali, san ansaru da san Ali radiyallahu anhum, Allah ya taɓa su, min al-imani, yana daga imani, wa alamatihi, yana daga alamomin imani, wa bughdihim, kinsuwa ansaru da Ali, min alamatin nifaq, yana daga alamomin munafunci. Ya jero hadisai akan hakan. Hadisi na ƙarshe a babin yake cewa haddasana Abubakar bin Abi Shayba, haddasana Waki wa Abu Muawiya an al-Amash, wa haddasana Yahya bin Yahya wa lafzu lahu akhbarana Abu Muawiya an al-Amash an Hudayr bin Thabit an Zur qala qala Ali والذي فلك الحبة وبرأ النسمة إنه لأحد النبي الأمي إليه أن لا يحبني إلا مؤمن Ahmad bin Hanbal ya zama mai gaskiya ba, ko Ibn Hajar ya zama mai gaskiya ba. Kun ji inda ɗan Shi'a ya zama daban. Shi yasa muka ce a Shi'a hum Ahlus sunna. Mu babu wani namiji da ya isa ya sha gaban manzon Allah, babu a addinin nan wallahi daga Allah sai manzon Allah. Duk abin da zaka tubi dan Shi'a tume shi, mu da ka ga waye Ahlus sunna. Ga manzon Allah abin da ya faɗa, amma ga su Ahmad bin Hanbal, ga su Ibn Hibban abin da suke cewa munafiki. Manzon Allah ya ce wa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yake cewa innahu la ahadun nabiyyu bi gashi hadisi ingantacce, ba kawai a sharhin Buhari da Muslim ba, ba a sharadin su ba, Muslim ne ya fitar da wannan. Innahu la ahadun nabiyyu ummi ilai, lallai wannan alƙawarin annabi ummi zuwa gare ni ne. Allah yuhibbuni illa mu'min, ba wani wanda zai so ni sai mu'mini. Ibn Hibban. Sai gawa, sai ga abin nan mizan itidal, masoyin Sayyidina Ali aka ce mishi matrukul hadisi. Gashi nan Zahabi, mu je mu ga me yake faɗi dangane da abin nan Asbagh bin Nubata, yake cewa Abu Hatim, qala Abu Hatim layyul hadith, wa qala al-Uqayli yaqulu bir raja, wa qala Ibn Hibban futina bi hubbi Ali. Ya fitinu da tsananin san Sayyidina Ali, fata bin dammat, saboda kai zo da matsaloli, ya zo da hadisai da bala'i dan san Sayyidina Ali, fastahaqqa min ajli hatta, saboda ya cika bakin da littattafai na falalar Sayyidina Ali da ingantattun hadisai, ya ce fastahaqqa min ajli hatta, don haka ya cancanci a ƙyale shi saboda san Sayyidina Ali. Manzon Allah ga abin da ya ce la yuhibbuka illa mu'min. Mu a nan gurin waye ya inganta mana Asbagh bin Nubata? Manzon Allah. Sai mu ƙyale inganci da tausikin manzon Allah mu ɗauki na wani mutum. Mu da kuwa ya ahlu sunna. Manzon Allah ya ce mai mu'mini, kai ka ce mishi a fasiki ne. Magana shi ba gaskiya wace, bai kamata a ɗauka. Sai mu bar naka, mu bar na manzon Allah mu ɗauki naka. Kun ji inda dan shi ya sha zama, kun ji inda ya fintinkau. Mu manzon Allah shi ne shugaban da ya isa ya faɗi wani abu mu ɗauka a addinin ba mazaje. Sannan Imam Ali ke cewa wala yuhibbuni wala yuhibbuka illa munafiq, ba mai kinka sai munafiki. A wajen mu Haris bin Usman mu'mini ne shi ko munafiki ne? Munafiki ne. Wanda ke tsina wa Sayyidina Ali so 70 da safe, so 70 da rana. Amma wani sahabar bin Hanbal sikatun siqa. Wani ya ce la'ara fi Sham ahadun ufaddilu alayhi, ahadan ufaddilu alayhi, ba na ganin wani mutum duk Sham wanda ya kai shi, wanda nake iya fifita kamar sa. Saboda me? Saboda ke shi wasu. Wannan shi ne abin da ake faɗa. Wannan shi ne sunnar da suke so su ce. Sunnar ita ce zagin Sayyidina Ali, ita ce in kana son ka shahara, ka ɗaukaka, ka kambama, ka samu mafita, ka samu matsayi, ka sami karɓuwa, shi ne ka zama makiyin Sayyidina Ali. Mai maza Allah yawa al'ummar nan me ya musu? Yau laifin mu 'yan Shi'a shi ne minwa bin Sayyidina Ali. Saboda haka ake tsangwama, saboda mun yadda da khatun Banu Umayya, khatun tulaqa. Wannan mutumin Sufyani makiyin Sayyidina Ali wanda yake zagin shi zuwa wannan nau'in, wannan haddi ne. Za mu ci gaba da bayani insha Allah nan gaba kaɗan akan bayanin waye ya asasa zagin sahabbai, wane ne, kuma yaushe aka fara.
Kuma waye ya tsayar da zagi? Waye ya tsayar da zagi? Dan me mutane har yanzu za su ci gaba da dagewa kan tuhumar dan shi'a da cewa yana cin mutuncin sahabbai? Su mana abin Daurawa a cikin mukaddima wannan littafin sun ce muna zagin sahabbai, muna zagin matan manzon Allah, muna cin mutuncinsu, da su mana adalci. Don da za mu binne tarihi wanda an sassa zagin sahabbai ya zama ibada daga cikin ibadojin wasu sino sahabi? Shin sai na Ali shi ba sahabi ba ne? Me sai na Ali yawan mutane ne ya cancanci haka? Mutumin da zai zage shi so 70 da safe, so 70 da yamma, ya zama wanda yana da kima har ma irin su Buhari za su sa cikin mazajen da suke yadda da su, suka dogara da su, suke kawo hadisansu. Amma idan matsayin al'amari ya zo ga Imam Sadiq, nan gaba za mu nuna Buhari ya ce ya hula haula shubuhat, akwai shubuhoyi a kan Imam Sadiq, saboda haka ni ba zan inganta hadisansa. Imam Sadiq ba sika bane a wajen Buhari, amma Haris bin Usman sika ne a wajen Buhari. Za mu tabbatar da wannan. Sannan ka ce mana dole Buhari ya zama hujja a kanmu, da wani dalili? Muna da littattafan mu jama'a. Lokacin da muke kawo su Buhari da Muslim, nan gaba za mu kawo usulul kafi, za mu zo littattafan. Mun faɗa a zaman da suka gabata, zama kamar na farko da muka yi cewa mu mabiya wasu mai ahalin baiti banda alkur'ani babu da wani littafi da kwaba ta kwaba daga farkon shi zuwa ƙarshe muke cikin shi ingantacce. Duk abin da ke cikin shi ba kuskure, a alkur'ani ne kadai littafin da Allah subhanahu wataala ya ce ya kare, ya yi alkawarin kare shi, muka yadda da kariyar Allah subhanahu wataala. Duk wani abin da ba Qur'ani ba to ana iya samun kuskure. Saboda haka duk wanda ya rawaito mana hadisi, yadda malaman ahli sunna suke da malaman ilimin jarh wa ta'dil, mu ma muna da littattafan jarh wa ta'dil daban-daban, sai mun je mun bi diddigin ma waɗanda suka rawaito hadisi. Mu ba zai yi nasibi ya rawaito hadisi mu inganta shi ba da saɓani na akida muke kan ma waɗanda zan karanta hadisan sun sa cikin tsarin ilimin hadisi a wajen mu akwai hadisi muwassaq. Hadisi muwassaq a wajen mu shine hadisin da wani mabi masanin Ahlul Baiti rawaito amma mai gaskiya ne a wajen bayan ganta, muna fitar da hukunci da shi matuƙar siƙa ne. Idan ruwaya ingantacciya wacce ta inganta daga wani wanda ba min ba samu yake ba, ko mutum ne mai ingantacce, ba munafiki irin wayannan mutanen ba irin saris wanda alqur'ani ya ce mana wallahu ya'lam innal munafiqina lakazibun. Allah ya san lalle munafikai makareta ba ne. A wannan hadisi wala yuhibbu illa munafiq, duk da yake sai na al munafiki ne. Dan ba za mu karɓa hadisin munafiki alhali Allah ta'ala ya ce mana makareta ne. Saboda haka da wannan ne muke cewa lalle ya kamata mutane su koma zuwa ga hayyacinsu, kada su bari a yaudare su. Gaskiya sunanta gaskiya, kada ka bari ka sai da lahira ka saboda duniyar wani. Ba ma abin da ke bayyana cewa wasu malaman wallahi ba abin da ba su sani ba waɗannan gaskiya kwangila ce aka ba su. Kuma za mu tabbatar muku a tsawon tarihi waɗanda suka cutar da addinin Allah 'yan siyasa ne, waɗanda suka raba addini da siyasa. Annabawan Allah suke shugabancin al'umma. Bayan da za a yi ga annabi a kafa daula, kuma waɗanda ke ƙarƙashin daular nan musulmi ne, ya zama ɗaya daga cikinsu wanda zai shugabanci ba annabin nan ba. Lokacin da sarkin Misra lokacin Annabi Yusuf ala nabiyina wa alaihi salam ya musulunta a hannun Annabi Yusuf. Suna ne kawai cewa shi shugaba ne na zahiri. Da ya kawo Annabi Yusuf a jiki bayan ya fito daga kurkuku, an ce musulunta yi, da ya musulunta kawai sai Annabi Yusuf ya bar shi a zahirin shi, amma wanda yake shugaba na gaskiya gaskiya Annabi Yusuf shi yake gudanar da komai na jagorancin al'umma ne, amma yana yin indirect ta hanyar wani mutum saboda a kiyaye mutuncin shi da aka bari. Ba yiwuwa gwamnatin musulunci a ce ga mai ilimi daban, ga wanda ke jagorancin ta. Tun lokacin da aka raba addini da siyasa, ya zama ga wanda za a je a ɗauki karatu a wajen shi, shi ya fi kowa ilimi da ittifaqin kowa. Kuma za mu tabbatar cewa ba wani malami kamar Sayyidina Ali a cikin al'umma bayan manzon Allah. Babu, ba wanda ya kai Sayyidina Ali ilimi. Wannan yana cikin hadisan da muka yi ittifaqi mu da ku. Amma hadisan da wani zai ce mana wani, sai mu je mu bincika a wajen mu ba mu zan cewa wannan kai kadai kake banta da shi a wajen ka ya iya inganta. Amma abin da mu muka rawaito a ɓangaren mu cewa anta Madina, ana madinatul ilmi alayhi ba, sai muka ga irin hadisin a wajen ka. Wannan an samu ijma'i, ka ruwaito mun ruwaito, amma dan ka kirkiri shigen shi ka jingina wa wani daga cikin abokanan wanda kake so ka bi, to kai ke da su irin su Haris bin Usman da su ruwaito ma wajen mutum ruwa ya wa'annan bai inganta a wajen mu. Saboda ka zai iya zama hujja a gare ka kuma zai zama hujja a kanmu ba. Wannan abu yana da muhimmanci a fahimce mu. Kada wani mutum ya saurare mai tsammani haka ne. Saboda haka nan ba da daɗewa ba insha Allah za mu bujuro muku da irin dalilan mu akan waye ya asasa zaki, wanda shine abin da za mu yi nan gaba kaɗan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akan dalilan da ke nuna waɗanda suka asasa zagin sahabbai, malam ga wani littafi da ke so a nuna wa ɗan uwa, Albidaya wa Nihaya li Ibn Kathir, juz'i na 7, shafi na 565. Za mu ga wani samfurin da ya hawala yau na waɗanda suke wanda ya asasa zagin sahabbai. Wannan littafi na Bidaya da Nihaya na Ibn Kasir, wanda kowa ya san mawkifin sa, shi ne dai wannan da ya tafsirin Ibn Kasir, yana cikin mutanen da ke da mabna irin na Ibn Taymiyyah. Ga abin da yake hakaitowa dangane da Muawiya bin Abi Sufyan, cewa bayan yaƙin Siffin, bayan an kwama tsakanin Imam Ali, abubuwan da suka faru suka faru, sai ga amma wannan abin da Muawiya, bari mu ji abin da yake faɗi. Qala Abu Zar'a ad-Damashqi: حدثنا أحمد بن خالد الوهبي أبو سعيد حدثنا محمد بن إسحاق عن عبد الله بن نجيه عن أبيه قال، daga babansa yake cewa lamma hajja Muawiyatu akhadha bi yadi Sa'ad bin Abi Waqqas fa qala: ya Aba Ishaq, inna qaumun qad ajfana hadha al-ghazw an al-hajj hatta kinna an nansa ba'd sunanihi, faqad naquf bi tawafik. Anan Muawiya ne suka gamu da Sa'ad bin Abi Waqqas a ina? A garin Makka a lokacin aikin haji. Sai Muawiya yake cewa Sa'ad bin Abi Waqqas, kamar yadda mai ruwa da yake cewa lamma hajja Muawiya akhadha bi yadi Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin asharatul mubashirin bil janna, yana cikin ashabu shura, kwamitin shura da Sayyidina Umar ya nada wajen zaɓen Khalifa Usman bin Affan. Yana cikin waɗanda Ake ganin su manya-manya, sannan shi ɗin nan barde ne ɗaya daga cikin manya-manyan sadaukai a yaƙoƙin musulunci. Lokacin da Muawiya ya aikin hajji, a aza biyar da Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya riƙe hannun Sa'ad bin Abi Waqqas. Fa qala, ya ce ya Aba Ishaq, ya kai baban Ishaq, inna qaumun, ya ce mu wasu mutane ne kan ajfana hadha al, wannan yaƙin ya sa mu cikin jafa'i, wato ya cutar da mu ta yanda ya sa mun shiga damuwa, mun shiga cikin wani irin yanayi mai tsanani saboda yawan yaƙe-yaƙe da ya ta yi da Imam Ali. Don haka anil hajji, ya sa mun nisanci haji, wato mun yi jafa'i, wato mun daina yin aikin haji. Akwai hadisin da ma'aiki yake cewa man hajjal baita wa lam yazurni faqad jafani, wanda ne ya hajanci ɗakin Allah bai ziyarce ni ba, to ya min jafa. Me ma'anar jafa? Wato kamar ya kaurace mu, bai kyautata mu ba, ya yi mun wani irin kaura, ya mun yaji. Ya ce to yaƙi, yawan yaƙi ya sa mun kaurace wa aikin haji, hatta kibla an nan sa ba'd sunani, har sai da muka kusa mu manta wasu ɓangarorin sunnonin aikin haji, mun manta yadda ake yi. Don haka fatib na bi tawafik, ka yi tawafi sai mu dinga yi tare da kai, wato aikin mu yi tare, in ka yi sai mu yi koyi da kai wajen yin aikin haji. Qala falamma faraga, lokacin da aka gama aikin haji, ya sanya gaban nan, alhali shi ne halifa a lokacin, ya sanya Sa'ad bin Abi Waqqas, ko dai ya yi haka da gaske ne cewa ya manta, ko kuma a'a dan ya jawo shi a ciki. Kaga shugaba gaba ɗaya shi ne yake yin aiki a ƙarƙashin ka, kai ke koya mai yadda ake aikin haji. Falamma faraga, lokacin da aka idan da aikin, adkhalahu daran nadwa, sai shiga da shi gidan da ake ce mai daran nadwa, wato kai ka ce majalisa ne, gidan da ake tattauna harkokin mulki, gidan Muawiya ne da ce. Fa ajlasahu ma'ahu ala sariri, sai ya zaunar da shi tare da shi akan gadansa. Summa zakara lahu Ali ibn Abi Talib fa waqa'a fihi, sai ya ambata mishi Imam Ali suna zaune a gadon mulkinsa tare. Fa waqa'a fihi, ya shiga sukar Imam Ali. Fa qala, nan take Sa'ad bin Abi Waqqas ya kasa haƙuri, ya ce adkhaltani darak wa ajlastani ala saririk thumma waqa'ata fi Ali tashtumuhu. In ba ku san me ya faɗa ba, to gashi Sa'ad ya tona, ya ce ka shigo da ni gidanka ne don ka zauna da ni akan karagarka, sannan ka shiga suka Ali kana zagin sa. Nawa ya kirkiri zagi? Kana zagin Ali? To bari mu ga wannan ɗaya daga cikin mubashira bil janna, shi ya san kiman waye Imam Ali, dan kwamitin shura, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda abin nan suke cikin manya-manyan sahabbai. A lokacin da ya faɗi wannan sai fusata, yake cewa wallahi, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas, la an yakuna fi ihda khilalihi talaq ahabbu ilayya min an yakuna li ma talat alayhi shams. Na rantse da Allah, ya zama ina da ɗaya daga cikin abubuwan da yake banta da shi, khilal ɗin nan khasa'is makhtussa bihi shine khilal. Yace ya zama ina da ɗaya daga cikin abin da yake banta da shi, shi Imam Ali, al-talaq guda uku, ahabbu ilayya, shi ya fi soyuwa zuwa gare ni, min an yakuna li ma talat alayhi shams, akan a bani abin da rana ke hudowa, wato dukkan duniya da abin da ke ciki. Wani an yakuna li ma qalahu, sai shiga lissafa su, ya ce ya zama ina da ma qalahu, ma qala lahu Rasulullah hina ghaza Tabuka, ya zama ina da matsayin da abin da manzo Allah ya faɗa gare shi lokacin da ma'aiki ya yaki Tabuka. Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ya zama ina da wannan matsayi, yake gawa Muawiya. Muawiya ko ya Musa shine farnin ingancin hadisi, bai Musa ba yana ina. Shi yasa za ku gane wasu 'yan salafiya a yanzu makiya Imam Ali, ƙiyayyarsu ya fi na Muawiya. Su sun fi Umawiyanci suke son su gawo ƙasar nan, amma sun zarce hatta Muawiya shugaban nasu.
Addinin gidan manzon Allah na asali suke son su kawo, su shimfiɗa na Bani Umayya, ma'alimin Islam al-Umawi suke son su kawo mana. Amma hatta Muawiya bai musa wannan hadisan ba, a gaban sa ake ba. Yake cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Imam Ali, ama tarda an takuna minni, shin ba za ka yarda ka zama matsayinka a waje na ba bi manzilati Haruna min Musa, kamar matsayin Annabi Haruna daga Annabi Musa ba ne, illa annahu la nabiyya ba'di. Bambanci na kawai a wannan yanayin shine kai babu annabci baya. Bambancin kawai shine babu annabci, amma ba don haka ba to matsayin ga wajena kamar matsayin Annabi Haruna ne ga Annabi Musa. A nan gurin manzo ya gaya wa Imam Ali wannan, illa annahu la nabiyya ba'di. Sannan ya ci gaba da cewa li ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams. Wannan kalmar da annabi ya gaya wa Imam Ali, wallahi ya fi soyuwa gare ni da abin da rana ke hudowa zuwa gare ta, wato duniyar rana. Wani an yakuna li ma qala lahu yawm Khaybar. Sannan ya zama ina da matsayin abin da ya ce wa Imam Ali a ranar Khaybar, la'udiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A nan gurin ku lura wani littafin muke karantawa Bidaya wa Nihaya da Ibn Kasir. A wannan littafin na Ibn Kasir yana cikin ɗan Banu Umayya, haifaffen gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin su Umayyawa ne, saboda haka baya san Ahlul Bait. Shi yasa muka zo da littafin irin su. Yana tare da ɗan salafiya, aƙidun su ɗaya dangane da Ahlul Bait, amma bai iya ya ta wannan ba sai da kawo. Yake cewa ya zama ina da wannan matsayin kan abin da manzon Allah yake gaya wa wani an yakuna li ma qala lahu yawm Khaybar, ya zama ina da abin da ya gaya wa Imam Ali a ranar yaƙin Khaybar, la udiyanna rayata rajulan, lallai zan ba da tutawa wani gwarzo, wani namiji, yuhibbu Allah wa rasulahu. Allah ta'ala ya faɗi, manzon Allah ya faɗi siffar kafin ya bayyana waye shi. Wannan yana son Allah da manzansa, kowa ya ga awan san Allah da manzo babu tabbas. Za ka iya da wani mazan ke, amma mai ke nuna da gaske kana son Allah da manzo sai idan wahayi ya zo ya tabbatar. Manzo Allah lokacin da ya ce wane yana son Allah da manzo, kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
إن هو إلا
Kana da buƙatar ka nemi wani, kana da buƙatar tsarkakewa wani ƙato. Wasu 'yan siyasa su tsarkake wani su ce shi ne ga manzon Allah ya ce maka ga wani bawa nan daga cikin bayan Allah, yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana son Allah da manzo. To akwai wani kana son Allah da manzo, amma kana abin da Allah da manzon ba sa son ka. Wa ya ce duk wanda ka so shi dole so ka? So nawa nawa ake samun mutum ya dace yana son wata mata, amma ita tana son shi ko ba ta son shi? Ba ta son shi. Saboda haka dan ka so mutum ba yana nufin dole so ka ba, sai in ka cika quality, kana da sifofi na kamala da zai iya son ka. To a nan bari mu ci abin da Sa'ad bin Abi Waqqas yake gaya wa Muawiya dangane da abin da manzon Allah ya faɗa ba tare da Muawiya ya musa ba. Yuhibbu Allah wa rasulahu, yana san Allah da manzo, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ya ce kuma Allah da manzon suna son sa. Yaftahu Allah ala yadayhi, Allah zai buɗe, zai ba da nasarar wannan yaƙin a hannunsa ne. Sai ce laisa bi farrarin, a ji a gudu da rage kuma ba mai gudu ba ne in ya ce. A Musnad na Ahmad bin Hanbal ya kawo cewa kafin a tura Imam Ali wajen yaƙin Khaibar, sai da aka tuna Sayyidina Abubakar ya je dawo, abin ya gagara gobe. Aka ƙara tura Sayyidina Umar, shi ma ya je dawo, abin ya gagara gobe. Saboda suna da babban ƙofa da suka rufe gidan garinsu, ba zai iya ɓallowa ba. A rana ta uku shi ne manzo Allah yake shelanta cewa gobe zan ba da tutawa wani gwarzo, wani namiji, ila rajulin da udiyan rayata gadan ila rajulin, zuwa ga wani namiji, wani gwarzo.
Yuhibbu Allah wa rasulahu.
حق سيد الأوصياء. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda ke da wannan bayan manzon Allah kuma a sa shi ne ka je ga tushe har wani jabu wanda ke bin siyasi wanda za mu tabbatar da cewa aƙidun siyasi suke son su tabbatar irin wa'annan ne za su ce wai mu ne kafirai su ne Ahlus sunna. Ai hat addini ba abin da kake so da ranka ba ne ba, ba zaɓin yan siyasa ba ne. Saboda wasu yan siyasa sun ɗaura su akan turba. Wayancan yan siyasa lokacin mulkin su suke, yanzu kuma babu mulkin su, mulkin su ya faɗi. Dan da kake ci gaba da mulkin siyasa? Zo ka bi Allah da manzo ya. Amma ina, saboda akwai waɗansu da suka gina gwamnatin su akan irin wancan yan siyasa ahli saud. Ahli rasul ba su da kima, ba su isa su gaji kakansu ba, amma ahli saud da ahli Sheikh su sun isa su gaji kakansu. Ahli saud sun isa su gaji kakansu, amma ahli rasul su ba su da kima, mun riƙe kakan baro da jikokin. Amma ahli Sheikh har yanzu har da makawo makawo ne shi, amma suna nan duk ilimin ka baka isa ka fi ali Sheikh. A ina Saudiya waye Sheikh din? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi zuri'arsa sun cancanci a girmama su, suke da fatawa, suke da mukiya, amma zuri'ar manzala su ba su isa ba. Wannan ita ce salafiya, ita ce addinin da ake sa a kawo 'yan Najeriya. Wallahi 'yan Najeriya ba za su yi wannan ba. Saboda su suna son annabi, suna son ƴaƴan manzon Allah.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da haka Imamu Ali shi kadai ne ya je lokacin shi bai gudu ba, kafin ma ya tafi annabi ya ce laysa bi farrarin bidaya wani ya ce ka ne munaka billahi ne a kasuwan kurmi na siyan nan littafin jama'a a satin nan. Yau muna ranar Alhamis.
Yau Alhamis.
To ranar Talatar nan da safe aka je aka siyo shi, na je na siyo shi a kasuwan kurmi. Saboda haka ai yanzu muka je za ka samu.
Ba sa karantawa.
Amma matsalar su ba za karatu ba sa yi. Wannan shi ne mushkilarsu. So ina ne fi na an kai baka karantawa, ka ajiye su don kwalliya. Mu littattafan muna bin su da dukka saboda muna so mu gane addini, muna so yin addinin mu yadda Allah da manzon suka shirya mana. So a nan wurin Imam Ali da ya je ya nasara. To bari mu ga abu na ƙarshe. An kai aiki alwa daga bayan na an gane a ƙarshe laisa bi farra ya ce ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams. Wannan ya fi soyuwa gare ni daga abin da rana ke huduwa. Wali ainihin akuna sihirahu, ya ce in zama na zama sihirahu. Ina wanda suke cewa akwai wani daga cikin me sirikin mana Allah, me yasa bai nemi ya zama wancan bai riƙe neman na Imam Ali? Ba an ce wani ya riga ya Imam Ali ba ya aure ya yi Fatima ta Zahra ta ɗaya da ta biyu ba, wanda mu ƴaƴan manzo Allah suka ce mana ya auri ƴan uwa ƴaƴan ƴar uwar na Khadija, wacce na Khadija ta riƙe su, kuma ko a yanzu ka riƙe yara kai musu aure akan suka iya kiran ka dawa baba, akan kira wayannan ƴaƴanka. Abin da ya tabbata ke. Saboda haka a nan gurin Sa'ad bin Abi Waqqas bai nemi ya zama sarkin annabi a wasu matan ba, sai nemi ƴan shi sananniya. Saboda annabi ne ya ce mai adalci a tsakanin ƴaƴan. Yaya annabi zai nace ya ɗaya tilo ko ɗaya ke wani hadisi a kan da bai wani sauran ba? In akwai a gaya mana, a kawo mana hadisi a sauran ƴaƴan shi da ake cewa ya aurar da wance da wani wani. Ina hadisi da annabi magana a kansu da falalarsu? Shin ashe ba manzo Allah mana ya ce bi adalci a tsakanin yaya? Kana nufin zai roro ne saba? Allah ta'ala ya zargi masu wannan lima taquluna ma la taf'alun, don da za ku dinga faɗa abuwa ku aikata. Kana nufin annabi ma haka yake? A abubuwan tarihi ne saboda su ɗauki matsayin zuwa wani mutum suka ce a'a shi ma ya auri ƴaƴan annabi har Suna mutuwa haka zai ta bashi. Haka suka ce ko sannu sannu ne za mu gani duk waɗannan abubuwan wata rana zai bayyana cewa da gaske ne ko kuwa a tatsuniya ce. A nan gurin yake cewa wali an akuna sihrahu ala ibnatihi wali minha min alwald ma lahu ahabbu ilayya min an yakuna li ma talat alayhi shams. Yake cewa wali an akuna sihrahu, in zama sirikinsa, ala ibnatihi, akan irsa. ‘Ya'yan nasu inda suna da ai a nan wurin bai kai ba. Ala ibnati, me yasa ce ibnati? Bai ce ala banati ba, ibnati. To wace ce wannan ibna din? Inda a ce yana da wata yar da wani aure, ai da za a ce to wace kake nufi? Ha, ya ce ala ibnatihi wali minha, ba tare da ya faɗi sunanta ba. Ya ce ya zama ina da daga wajen yar ne yar minal wuldi na daga ya'ya malahu, abin da Ali yake da shi a habbu ilai, shi ne mafi soyuwa gare ni min an yakuna li ma talat alaihi shams, a ce ina na mallaki duk abin da rana ke haskowa. Yanzu ya tabbata ba duniya kaɗai rana ke haskowa, duniyoyin suna da yawa. Sannan ya ƙara da cewa wani an ma yake cewa wani an yakuna siro talat alaihi shams la adkhulu alayka daran. Da ya faɗa haka sai ya ƙara da cewa la adkhulu alayka daran ba'da hadha al-yawm, daga yau ba zan ƙara shiga wani gida tare da kai. Yake ga wa Muawiya. Summa nafada riyadahu summa kharaja, sai karkade tufafin shi fita, yayi mai ya barwa Ya ban Muawiya.
Muawiya.
To bari mu kawo wani daga cikin littattafan wannan shi ne sai Muslim rawa ya yana kawo misali a kan zagin sa ga wanda suka asasa zagi. A nan gurin idan ka je Sahih Muslim, Kitabul Fada'il, za ka samu a cikin Kitabul Fada'il sahaba, idan babin man fada'il Ali a kowane bugu kake da shi na Muslim, shi ne za ka samu a babin na huɗu, min babin min fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Akwai hadisai da yawa da ya kawo, amma bari mu karanta ɗaya kawai daga ciki. Yake cewa haddasana Qutayba bin Sa'id haddasana Abdul Aziz yani ibn Abi Hazim an Abi Hazim an Sahal bin Sa'ad, Sahal bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas wannan da Muawiya zai ce zage ɗin nan, to yana da ɗa, shi ne Sa'ad dan Sa'ad bin Abi Waqqas. Qala, shi yake rawaito da yake cewa ustu'mila ala al-madinati rajulun min ali Marwan. An sanya a Madina wani mutum daga cikin iyalan Marwan. Wanda nan gaba muna da magana akan Marwan insha Allah lokacin da za mu zo raddi mai shubha akan imamai 12. Za mu ga irin imamansu su Marwan bin Hakam, wanda wannan Allah ya tsine musu, ya tsinannu, amma su ne kuma annabi ya bushara da su. Al-khulafa min ba'di 12 kullu min Quraysh, irin su Marwan, irin su Abdul Malik bin Marwan, wato suna ciki. Wanda za mu kawo ruwayoyi ingantattu da ke nuna annabi ya tsine musu. Shi Marwan kamti yana ciki, manzo Allah ya tsine mai, ya tsine wa babansa da duk abin da ya haifa. Kuma ɗaya daga cikin wayoyin ma za ka ji wani mu'mini na Aisha ce take a kai shi. Amma waɗannan mutanen suna cewa suna cikin shugabannin su, wato annabi ya bayan ya tsine musu kuma ya bishara da su. Wayannan suna imamansu. Mu laifin mu muna bin imaman albaita, an ga laifin mu batattu ne, mun saba wa shari'a. Wannan ke bin wayannan su Marwan bin Hakam. To bari ka ga ɗaya daga cikin zuri'ar Marwan shine gwamna a Madina. Ga abin da yake cewa rajulun min ali Marwan qala fada'a Sahal ibn Sa'ad, sai ya kira Sahal ibn Sa'ad, fa amarahu an yashtuma.
Wai suna cewa ɗan Shi'a na zagin sahabi, alhali a tarihi babu wani daga cikin sahabbai da aka dinga zaginsa, zagin shi ya zama ibada, ana horo da shi. Yanzu nan Mu'awiya makaranta a Bidaya wa Nihaya, Mu'awiya na horon Sa'ad bin Abi Waqqas ya zagi wa Imam Ali, ya zage shi a gabansa, ya yi mishi. Yanzu kuma ana horon ɗansa ana cewa an yashi kuma Ali ya zagi Ali. Lokacin da ya hore shi ya zagi, qala fa aba Sa'ad, sai Sa'ad ya zagi shi. Fa qala lahu, sai ya ce masa: amma idza abaita fa qul la'anallahu Abu Turab. Idan ka ki zagin shi, ka ce Allah ya tsine wa Abu Turab. Waye Abu Turab? Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce: ma kana li Ali ismun ahabbu ilayhi min Abi Turab. Ai an ba ya da sunan da ya fi soyuwa gare shi kamar Abu Turab ɗin nan da kace ka zage shi da wannan suna. Saboda haka an ki cin guri an ci rabu ne, ba zan zaga ba. Wa in kana liyafrah idza du'iya biha, ya ce ya kasance yana farin cikin an kiraye shi da wannan sunan. Fa qala lahu akhbirna an qissati, sai ce to ba mu labari ya aka samu shi wannan sunan. Lima sunni Abu Turab, don me aka samu har zuwa ƙarshe, wanda ba wannan janibin da ke son kawo. A taƙaice jama'a, nan wurin idan mai sauraro ya ba da kansa wa hankali, ya hukunta kansa zuwa ga hankali, wanda Allah subhanahu wata'ala da ma halicci hankali kuma da shi zai hukunta ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce mishi: wa bashirul ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Kai bayan na bushara wanda ke sauraron maganganu, amma in suka zo aiki sukan zaɓi wanda ya fi kyau, wanda ya fi inganci. Yau waɗannan da suke buruntu suka shahara wajen zagi ɗan Shi'a da cewa suna zagin sahabbai, za ka samu su suke kara waɗannan da suka asasa mai zagin sahabbai. Me yasa mu da ku ba za mu je mu la'ani waɗannan mutanen masu zagin sahabbai? Wannan mutumin gwamnan nan daga cikin Ali ba shi ba masu halin gani wanda yake horo gashi a Sahih Muslim yana umarnin Sahal bin Sa'ad, fa amarahu an yashtuma Aliyan. Kai ka duba me sababa karatu, ya ce ya zagi Ali. Wato Ali saboda yana jinin manzon Allah ya cancanci zagi. Me yasa ba za ku daidaita shi ba? Kun ce na ɗaya daga cikin khulafa rashidun ba, shine na huɗu ba. Wato zagin Ahlul Bait ya halatta, amma zagin sauran ne bai halatta ba? Ko kuwa akwai wata nifaka ne a ƙasa? Imamun ma ke zagi, shi aka fara zagi a cikin tarihin nan, wanda insha Allah a zama na gaba kaɗan za mu kawo lokacin da aka asasa da kuma waye ya hana zagin, waye farkon wanda ya hana zagin, duk za mu ji. Me yasa muke kawo wannan? Saboda an riga an cika sosai da sharri, kuma yanzu shi ake yayi cewa 'yan Shi'a fa suna zubar da mutuncin sahabbai, suna zagin sahabbai. Mafi yawan mutane da shi suke zargi 'yan Shi'a. Alhali nan gaba kaɗan insha Allah za mu nuna muku cewa a cikin wannan littafin na Sahifatu Sajjadiyya, wanda kundi ne na Ali Muhammad, addu'o'i ne cika bakin na Imam Zainul Abidin, ɗan Imam Husaini, Imam Husaini ɗan Fatima da Sayyidina Ali. A cikin jerin addu'o'in da yake yi, akwai addu'ar da ya keɓe yana yi wa sahabban annabawa gaba ɗaya, sannan ya keɓe sahabban manzon Allah da addu'a ce. Mu irin namu abin da suka koya mana ke. Bayan ya yi addu'a wa dukkan sahabban annabawa, du'a'uhu fi salati ala atba'ir rusul wa musaddiqihim, addu'arsa ga mabiya annabawa da masu gaskata annabawa, waɗanda suka gaskata annabawa gaba ɗaya. Ya yi addu'a ya ce: Allahumma wa ashabu Muhammadin khassa, Bayan ya yi sauran ya ce, ya Allah, addu'ar nan ka shigar da ita zuwa ga sahabban Annabi Muhammad a keɓe, allazina ahsanu suhba sahaba, wayannan da suka kyautata wannan alaƙa da wannan, suka yi abin da ya kamata wajen kyautata wannan dangantakar. Wallazina ablawul bala'a alhasana fi nasri, wanda suka samu jarabawa mai kyau, suka bala'intu bala'i mai kyau wajen taimakawa ma'aiki. Wa kana wa asra'u ila wifadati, suka lulluɓe manzo Allah, suka gaggauta wajen bashi agaji da taimakawa sakonsa. Wa sabaqu ila da'awatai, suka yi gaggawa zuwa ga kiransa. Wastajabu lahu aisu asma'ahum hujjata risalatai, suka ansa kiransa lokacin da ya jiyar da su hujjar sakonsa. Wa faraqul azwaj wal awlad fi izhari kalimatin, suka rabu da iyaye. Wa faraqul azwaj, sun rabu da mata, wal aulad da ƴaƴaye, fi izhari kalimatai, wajen bayyana da kalmar manzon Allah. Wa qatalul aba'a wal abna'a, suka yaƙi iyaye da ƴaƴaye fi tathbiti nubuwwati wan tasaru bi, saboda tabbatar da annabcin manzon Allah, suka yi nasara da manzon Allah. Wa man kanu muntawina ala mahabbati, wa'inda suka ainihin nitsa suka narke wajen son manzon Allah. Yarjuna tijaratan lan tabur, suna ƙaunar wata kasuwancin da ba zai samu tasgaro ba, fi mawaddati, akan san manzon Allah. Wallazina hajaratuhum al-asha'ir iz ta'allaqu bi urwati, wayannan da dangi makusata suka yi musu hijira saboda sun riki igiyarsa da tafarkinsa. Wan tafat minhum al-qarabat, danginsu da makusantansu duk suka rabu da su. In sakanu fi zilli qarabati, sai gashi sun koma sun natsu a inuwar kusancin manzon Allah, makusantan manzon Allah tare da su suke. Fala tansa Allahumma lahu, fala tansa lahum Allahumma ma taraku laka wa fi. Imam Zain al yake cewa, ya Allah, kakkamanta abin da suka bari don kai saboda addininka. Wa ardihim min ridwanik, Allah ka yarda da su daga yardarka. Wa bima hashawul khalqa alayk, saboda abin da suka rabu da dukkan samuwa saboda kai, sun rabu da kowa da dukkan abin halitta ba don komai ba sai don kai. Wa kanu ma'a rasulik du'atan laka ilayk, sun kasance tare da manzanka suna kira zuwa gare ka don kai. Washkurhum ala hajarihim fi diyara qaumihim, Allah ka gode musu akan yadda suka yi hijira wa gidajen jama'ar su saboda kai. Wa khurujihim min sa'ati al-ma'aish ila dayqi, suka rabu daga yalwan arziki da jin daɗi suka shiga kunci saboda addininka. Wa man katharta fi izaz dinik, da waɗanda ka yawaita su saboda ɗaukaka addininka, min mazlumihim, daga waɗanda aka zalunta daga cikinsu. Allahumma wa awsil ila tabi'ina lahum bi ihsan, Allah ka isar da wannan zuwa ga waɗanda suka bi su da kyautatawa. Wallazina yaqulun, waɗannan da ke cewa rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, haka nan ka gafarta wa ƴan uwan waɗanda suka gabace mu da imani. Wannan ne imamun mu suke daura ba su dasa wa ƴan shi'a gilli da tsanan Ahlul Bait. Amma ƴan kwanakin nan yanzu waɗannan ƴan ɓangaren waɗanda ke kare Banu Umayya, za ka samu a tafsirin bana yadda suka dinga hujumi suna keta daraja da mutuncin manzon Allah a matakin farko, suka dage cewa iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, sannan kuma Imamu Ali dama ba sa riga masa. Wannan ita ce aqidar. Dole sai sun ci gaba da rayuwar wannan haƙƙin da ya yaƙi addinin musulunci bayan manzon Allah. Wannan haƙƙin da Quraishu shugabanninsu suka asasa shi ba don komai ne laifin manzon Allah. To insha Allah a darasi na Na gaba za mu ƙara fito da abubuwan da mutanen suka yi, mu ƙara jin yaya tsanarsu yake da manzo da Ahlul Bait. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.